Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة
Muna ƙara yabon Allah, muna ƙara godiya gare shi, mahaliccin kowa da komai, da ya da mu muka halarci wannan yini na ranar 2 ga watan 9, watan Ramadan al-Mubarak, wanda 2 ga Ramadan din ta dace da wannan shekara da hijiran Manzo alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46. Har ila yau, yau 2 ce ga watan 3, watan March, lissafin miladiya ta haihuwa Nabi Isa ne Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na da cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 25. Alhamdulillah, cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan sura mai girman daraja, wato
Suratul Mu'min ko Ko Suratul Ghafir.
Suratul Mu'min. Ko a wata kira ce Suratu Ghafir.
Ghafir.
To mun yi karatu ciki muka ajiye kan aya ta 9. Dama dai a magabaciyar bayanin manyan darussan da surar take karantarwa, malam da ya tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an ya nuna tana karantar da haramcin mutum ya zo yana mujadala domin ya yi fada da gaskiya, ya kawo hujjojin ƙarya da niyyar waya ɓata gaskiya. To mun biyo wayannan ayoyi, mun je da Ubangiji ya yi bayanai akan yadda ya kamata duk wanda sai tsaya ya ja ja ya zama gaskiya muke karewa ba ƙarya ba. To idan ku akan gaskiya ne, to sunan wannan abin kawo hujja. To amma mai yin don ya kare ƙarya, shi kuma takhabbudun, bagamniya yake yi ta maganganun banza ba hujja. Allah ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, biljidali li ibtalil haqqi, suka ce za su yi ta musu. Me manufar ko? Da ce don su ɓata gaskiya, a kasa gane yadda gaskiyar take. To wayannan ranar tashi alƙiyama wato za su shiga wata irin muguwar kiɗima. Yunadawna, za a kira su, su ji murya na tashi, ba su san daga inda muryar take ba, sai rugugi kawai. Daga nesa za su dinga jin ana kiran sunansu. Wa la ya'rifuna man yad'unahum, ba sa iya sanin wa yake kiransu. Da annahu, domin Yadda dai lamari yake, wato ana nuna su ba su isa a kira su har su san wa yake kiran ba, don ba su da wata daraja a wajen Allah, ba kuma a yin kiran don tausasa musu, sai dai ya zamanto ya firgita su kawai shi kiran. Idan suka ji kururuwa kiran, to me yake ɗauke cikin bayanin kiran? Sai Allah ya ce lamakatullahi, in sun ji an kira su suwa na suwa na suwance, ya ce wallahi ƙiyayyar da Allah yake muku akbaru min maqtikum anfusakum, ya fi ƙin da kuka wa ranku da kanku tsanani.
Subhanallah.
Ba kwa son kanku, da haka kuka dinga yin aikin da zai sanadin a sa ku a wuta. Wanda ya cuci kansa ya yi abin da za a sa ran nasa da kansa a wuta, ai ya ƙi jinin kansa da kansa. To sai wannan kiran da rugugin sai ya ce musu wallahi kyamar da Allah yake muku da ƙiyayyar da Allah yake muku tafi ma wanda kuka yi wa karan kanku da kanku. Allah ya mana tsari.
Amin.
Bene ne a gaba.
إذ تدعون إلى الإيمان.
Yanzu Tud'auna ila al-imani, tunda in ma ba ku gane dalilin da aka muku wannan kyama ba, tunda ana kiran ku zuwa ga imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku taho zuwa musulunci fi duniya, a duniya ba ku yadda ba. Wato an kira ku ilal imani, zuwa ga imani, fa takfurun, sai kuka kafirce, kuka ce ba ku yadda ba. To kyamar da kuke wa kanku wacce Ubangiji yake muku tafi wannan. Ci gaba.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
To kaga tunda sun ji rugugin kira ga sunansu can ya fito, suka saurara ko me ake faɗa, aka ce yayyar da Ubangiji yake muku ta fi yayyar da kuka wa kanku. Ake kiran ku zuwa ga imani kuna shina gaba ya ce mene?
فهل فاعترفنا بذنوبنا.
Dhunubina. Aka ce ya Ubangiji, mun yi ikirari, lalle mun yi laifi, lalle kafirci ba kyau, lalle karyata gaskiya ba kyau, lalle ɗaukar musu, mutum ya dinga musu don ya ɓata gaskiya ba kyau. Yanzu kan sun yarda ba kyau, abinda suka yi suka ce ba kyau. Wai duk wai suna yi. To duk da suka yi wannan ladabi, akwai abin da suke so su faɗa. Sai suka ce fa hal ila khurujin min sabil.
إلى
To shin Ubangiji, wai suna tambaya wai a fidda su daga wutan nan, a sake mai da su duniya, a sake busa musu rai, a aiko annabi ya zo ya kira su, ba za su sake musu ba. Wai to akwai wata hanya zuwa ga haka? Subhanallah. A ce duk wa'azozunan da aka yi da komai, wai mutum wai bai tashi musulunta ba sai ina cikin wuta. Wai a wuta ne wai gano wai a shi ya yi kirari lalle musu da suka yi a duniya da ɗauko hujjojin ƙarya suka yi suna ruɗan mutane, wasu yanzu kan sun gane lalle ba gaskiya ba ne. To amma wai tambayar su shine, shin akwai wata hanya da Allah da za a mai da su duniya? Kenan wasu ta ɗau cikin su a yi naƙuda, a haife su su girma, a ce je ka makaranta, ya ce ya yadda, a zo kuma a ce ku yi sallah za su yi, a ce kar ku yi rawa a masallaci za su yi, za a yi kaza kaza duk za su yi. To wai amma akwai yanda za su fita daga wuta? Ta san dai sun makara. To Allah ya mana tsari.
آمين.
Ci gaba.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
To Alkur'ani sai ya ja bayanin komai da mai rabo ya kama ya yadda tun ba ta ɓaci mar ba.
Zalikun, wancan shiga wuta da kuka yi da azaba da Ubangiji yake muku, to yana da dalili. Bi annahu, dan yadda lamari yake, wato lokacin zaman ku na duniya, Nabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ya kira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai illallah, sai Allah shi kadai, kuma Allah ba biyu ba ne, kuma Allah baya haihuwa, baya da ɗa, kuma Allah baya da ɗan majalisa, ba mai bashi shawara, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. Annabi dai ya zo ya gaya muku. To lokacin da ana duniya, abin da ya ja muku waccan ta'aba da dawama a wuta, idza du'iya Allahu wahdahu, in aka kira Allah shi ɗaya, aka ce ba biyu ba ne, ba uku cikin ɗaya ba ne, baya haihuwa, kafartum, sai kuka kafirce, ko ce ba ku yadda ba, Yesu ɗan Allah ne, ba ku yadda ba, da Shehu da waye sun ce muku komai ma ai Allah ne, ku ne yan wahadatul wujudi, yawa wujudi kun karyata. Za du iya Allahu wahdahu kafartum, in aka kira Allah shi ɗaya, kafartum, sai ku kafirce, ku ce ba ku yadda ba. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idza ko wa in yushrak bihi Idan kuma aka yi shirka da Allah, aka ce da Allah da Shehu su suke aiki, wannan zamanin na Shehu ne, wannan zamanin Yesu ya ce ku sha giya ku ba komai, in ji su.
Wa in yushrak bihi tu'minu.
To in aka yi haɗa Allah da wani cikin zatin Allah ko cikin siffar Allah ko cikin aikin Allah, yushrak bihi, aka yi shirka da Allah, to mino yau an zo inda za ku yarda, sai ku ce a kaji gaskiya, yawwa kaji su ce an ce ayin Shehu ya ce kaza kaza shikenan, ko Yesu ya ce ko ka sha giya shi ya ɗauka ya zo da jininsa domin ka, kaza kaza kaza. To idan aka yi musu wannan shirka, tumino, sai kuna imani, abinda kuka riƙa yi kenan a duniya, in ji Allah.
Subhanallah.
Hakan suke yi ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga abinda za a gaya musu kenan ranar lahira. Allah kuma a Alkur'ani sai ya ce Wal hukmu lillahi Alil kabir.
Wal hukmu lillahi. Lillahi al-ali ali al-kabir.
To da haka hukunci a yau ranar tashi alkiyama lillahi, na Allah ne shi ɗaya, al'aliyu maɗaukaki, alkabir mai girma. Shi kuka zaga, shi kuka ce ba shi ɗaya ba ne, shi kuka ƙaryata littafinsa, shi kuka ɗauki musu kuna ta neman ɓata Alƙur'ani. To yau kuma shi ne da hukuncin. A gaba ya ce me?
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
To Allah kowa ya san shi, inda duk kafir ya kai da kafirci, wallahi tallahi ya san Allah. Shiga kawai yake yi saboda shaidan ya ruɗe shi. Allah dai huwa allazi, shine wanda yurikum, yake nuna muku, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayatihi, yake nuna muku ayoyinsa, dalilansa na cewa shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, shi kaɗai ya yi halitta. Da abin da mota da kai muka samu mai yawa ko kaɗai, wallahi tallahi Allah ne ke bamu. Ya yi ta nuna muku ayoyin kaɗai ta katasa. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma Allah ai shi yake saukar muku minas sama'i, daga sama da ku, rizqan, arziki, ta hanyar bil matar, ya saukar da ruwan sama, ku yi noma, ku ci, ku sha, ku sayar, ku kudance. Ya saukar muku da arziki daga sama, ya ajiye muku basira a kwakwalwarku, ku haƙo zinare, ku haƙo kwaranda, ku yunkura da hannunku, ku ɗiba, ku tantance, ga kuza, ga kaza, ga kaza. Ya saukar muku mina sama'i, daga sama, rizqan, wani irin arziki na musamman. To amma do wa'azin nan da nuna ayoyin nan, wa ma ya tazakkaru, ba wa'anda suke wa'aztuwa da ayoyin Allah, illa man yunib, sai wanda yake komawa ga Allah ce kai, Allah shine madogaran bayi, ba mai ba mu sai Allah, ba mai kare mu sai Allah.
Mu ga Allah muka koma, ba za mu saba wa Ubangiji ba. Ayoyinsa da dokokinsa su ne gaskiya. To wanda ya koma zuwa ga wannan, to shine yake wa'aztuwa. Wanda yake aka ce to za a yi wani taro, a je gurin ko za a shiryu su, aka je aka sa kula, aka yi ta kiɗa, ture wannan, a wuce wannan, a yi ashar. To wannan kana jin zai shiryu?
Na.
To ba wa ma ya tazakkaru illa man yunib. Ba mai wanda yake wa'azuwa da wa'azi sai mai wanda ya dawo zuwa ga Allah. Allah maja Allah minhu.
Amin.
Ci gaba.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ya jama'a, addinin Musulunci ba a yin sa da tsoro ko tsoron fage. In mutum ya ga katutun mushrikai ya kiro kamar baya da imani, ya ce to kai magana ne su zage ka. To da ka shiga wutar da a zage ka fa.
Allah.
Ya ga wannan magana ta su ai ba ta ma da kan gado.
Allah.
Ubangiji a gaba ya ce mene?
Fad'u Allah mukhlisin.
Fad'ullaha ya mumine, ya musulmi, fad'ullaha, ku kira Allah, ku bauta wa Allah, i'budu, ku bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, masu tsarkake addini zuwa ga Allah. Kar ku bauta wa Allah da riya, sai wai in za a ganka tukun za ka yi kirki. Kar ku bauta wa Allah da sum'a, wai sai in ka je ka faɗa tukuna za abin nan. Kar ku bauta wa Allah dan wani mai kuɗi ya ganka ya ce kana da kirki, ko dan wani wata budurwa a ɗauka a baka a ce kana da kirki. Mukhlisina, ku tashi bauta Allah, ku zamanto masu tsarkake addini lahu ga Allah, ku tsarkake addini ga Allah kawai. Wanda ce to in kai haka fa za ka yi bakin jini, su ana ba sa son su ji ana tauhidi. Allah ya ce walau karihal Kafirun, ko da kafirai na jin haushi, sai ka Muslim, Muslim, sai a ce ya jefa.
kafirun.
To ko suna so ko ba sa so, mu jefa din. Allah ya taimake mu.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Ubangiji shine rafi'ud darajat, wanda yake mai ɗaga darajojin bayi, wace shine mai siffofi na girma da ɗaukaka, ko mai baiwa duk wani mai daraja daraja. Ba wanda ya isa ya samu sai Allah ya ba shi. Yake ɗaga darajar masu imani. Allahumma ij'alna minal mu'minin.
Amin.
Fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Shine mai ɗaga darajojin masu imani, wato zul arshi, mahalicin al'arshi. Yulqir ruha, Allah yana jefa wato ruhinsa, shine wato basira da imani da wahayi ga annabawa, basira da imani da fahimtar wahayin da Allah ya wa annabawa ga muminai masu wa'azi. Min amrihi, daga umarnin Ubangiji wannan yake kawowa, amma ba kowa da kowa zai samu ba. Alaman ya sha, Allah yana bayar da su ne ga wanda Allah ya so. Allah ja'alna minhum.
Amin.
Min ibadihi, na daga bayan Allah. Da haka duk annabawa bayan Allah ne, duk masu wa'azi bayan Allah ne. Kar wani dan ya ga farin jini ko wani abu ya ce sai shi dan Allah, ko da shi da Allah suke shawara. A'a, min ibadihi, daga bayin Allah. Ko ibadillahi akwai da a ciki?
Babu.
Ko akwai mai abokin shawara Allah a ciki? Babu. Don wanda ba Allah ba, mu bayan Allah ne gaba ɗaya. Su wayanda Allah ya ba su wannan haske, liyun zira, dan su wa'azi, su tsoratar da mutane yau talaq, ranar gamo, da ranar da za a barke sama, mala'ikun sama su taho su haɗu da mazauna ƙasa, ko'ina nan nesa da na kusa, ran nan za a haɗu. Wanda ya cinye wani bashi da wanda ya ci bashin da wanda ya bayar, ranar haɗuwa. Yawa ran da wani ya zalunci almajirinsa, akwai ranar gamuwa. Ran da wani ya cuci malaminsa, akwai ranar gamo.
Haka Hausa saboda dadewa a cikin musulunci sai ce to shikenan, sai ranar gamo ka biya ni. To yau mutalaq, domin annabawan da manzannin da malamai magada annabawa su yi gargaɗi na zuwan yau matalaki, ranar gamuwa. Allah ka ba mu sa'a.
Amin.
Ci gaba.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Akbar. Wato ranar tashi alkiyama ba wani magana ɓoye ɓoye, kumbiya kumbiya, a ɓoye can a yi mitin, kar a ji, kar a yi kaza. Ina yau ma wani ne wanda yake hum su talikai barizun, za su fito duk abin da suka yi da su karan kansu da guraren tangararan ranar tanyari, a fito da kowa da kowa. La ya khafa ala Allahi minhum shay, ba wani abin da yake zai ɓuya ga Allah, komai gashi yadda komai gashi ya riga ya bayyana ga talikai duka. Ubangijinmu kuma sai sa a tambaya, tambaya limanil mulkul yau.
Allahu akbar.
Masu cewa ai amfani da ƙarfin system na gwamnati a murɗa su, mulki ne ai. Wani ya ce kuɗi ne ai, ba su san kuɗi ba, a murɗa su da kuɗi, a murɗa zaɓe, a murɗa kaza kaza. To sai Allah ya zo ya jefa wannan tambaya rannan duk masu cewa su ne shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya, su Fir'auna, su Hamana, su waye waye da 'yan fiti-fiti ɗin nan ma duka. Yawa, sai Allah ce limanil mulkul yau, to nawaye mulki yau?
Allahu akbar.
Ranar tashar kiyama gaba ɗayan talikai, da wanda yake so mumini musulmi, mumina musulma, da wanda baya so kafiri da munafiki, mazan da matan, ba wanda za a bari bai ba da amsa ba, sai kowa ya ce lillahi alwahidil qahhar.
Allahu akbar.
Mulki na Allah ne alwahid, shi ɗaya, ina biyu?
Babu.
Ina uku cikin ɗaya?
Babu.
Ina komai ma Allah ne?
Babu.
Alƙahar, marinjaye, ya rinjaye talikai, da wanda ya mutu shekara miliyan kaza da na kaza daga su. Mulki na Allah ne shi ɗaya, alƙahar, marinjayi. To an gaya wa mutane, an gaya wa mutane, wasu nan wai wasu nan, wani maza ciki ya matsa shi jiya, da kyar aka ba shi magani ya sha kanwa ya gane wai, amma wai shi ƙato ne, wai bai ya za su ringa ja da manya, an ja din. Ci gaba.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allahu akbar. Allah ya ce al-yawma, a wannan yini na ranar tashin kiyama, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka wa kowace rai, kowane mutum da ransa ɗin, bima kasabar, game da abin da ya tsorurta. A yi kaza kaza a samu kuɗi, a ji a raba kaza a ɓoye, wani abin nan da ya fito alawun ɗin su wani da wani duk a danne wa sun isa ne kaza kaza. Ta za a yi sakayya wa kowace rai bima kasabar, da abin da suka tsorurta. Allah ce la zulmal yau, ba zalunci a yau. Inna Allah, tabbas Allah, sari'ul hisab. Kan ka ce mene wannan aiki, an raba komai, kowa ya ka samu haƙƙinsa, an fitarwa da kowa haƙƙinsa. Kan ka ce mene wannan aiki, Allah shine mai iko. Dan Allah jama'a mu nisanci zalunci, nisanci zalunci, wallahi ba basira ce. Kuma ka daina wani rauni je ka dawa. Daga cikin zaluncin nan har da na matarka ba za a fitar ranar. Karkan ka ce to su shugaban kasa kenan, har da kai shugaban gida. Karka ce na yayo kenan, har da kai kani. Karka ce na iyaye kenan, har da kai ɗa an ka cuci babanka. Yawa, ba wanda ba za a fitar mata haƙƙinsa. Dabaran mutum wato ya kiyaye zalunci. Mun ga zalunci na da wuya gani ya hana duniya sakat.
To duk hana duniya sakat da ya ba ga komai ba, hana sakat ga azabi yana lahira. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ci gaba.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Allah ya ce, wato mene aya ta ce me?
وأنذرهم.
Wa anzirhum ya Rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa anzirhum,
18.
Kuma ka gargaɗe su, ka gargaɗi talikai da aka aiko ka zuwa gurinsu, ka tsoratar da su. Menene?
Yawmal azifati.
Yawmal azifati, ranar kusa, ranar da take ta kusan zuwa, ranar kiyama. Don kaga wani yana cewa sai wane wane ya kaji wa'azi, ya ce wallahi duk jiki nan ya yi sanyi. Ya ce to ka tuba. Ya ce to in ya aurar da yasa ta fara zai tuba.
Wai wai wai, subhanallah.
To ashe shi ita sunan ranar kiyama ma ranar kusa, ta riga ta kusa, baka san kankace mene wannan aiki. In aka zare rai to kai taka kiyama ba ta zo so dab da dab ba.
Ta zo.
To me yana ka na jinkiri? Ka san ran da zaka mutu ne? Me yana ka na cinye bashi? Wallahi ka bashi kayan su ba suka huta. Har mahauta ma suna ta sai ce bashi ba suka huta, ko ba sa faɗa?
Suna wala.
In ka bashi ba dabara ba ce. Ku duba yadda mutane da Yahuda suka ruɗe su, suka ce ga bashi, ga bashi na banki kaza kaza, ka ɗauki bashin su ta labta maka ƙarya.
Ƙwarai ko.
Sai ga mutum ya rame ƙau.
Ayya.
Turancin ma da ya iya duk sai ya riƙa gura-gura, bashi ya yi yawa.
Subhanallah.
Bashi ba suka huta. Dan Allah kar mutum ya je ɗaukar bashi da ne zai je cinye. In ka cinye ma ka cuci kanka da kanka. Ka samu dama kai maza maza ka biya. Wanda ya je ɗauka kuma da kyakkyawan niyya, to ko ta gere mar, Allah gwani ne, shi ya san yadda zai da shi. Amma da gangan kar ka ce bari ka je ka bugowa ne, ko kuma ya baka gaya ya ce ai ya gama da shi. Ya gama da kanka dai. Jama'a dala da mutum ya cuci wani da a cuce shi, ba gara a cuce mun ba?
Gaskiya.
Tunda akwai ranar biya.
Ƙwarai ko.
Akwai yawon talaki, ranar gamuwa. In yana ganin ya cuce mu sai ya biya dole. To kar mu cuci kowa, mu daure mu bi Allah, mu nemi ya rufa mana asiri, rufin asirin duniya da lahira. Izul qulubu, ranar kiyama, ranar da zuciyoyi sun baro gurin da suke zama suna sakata, ladal hanajir, suna nan a karankarma, sun zo ɗal ɗal ɗal, fargaba ya cika ta, inda take zaune ba zai zaunu ba, ya ta yi wasaba, sai ta zama ta zo ƙarshen wajen makogwaro, duk zuciya ta kowa da kowa, dan ba a yi hisabi ba, mutum bai san yadda za a ƙare ba.
Subhanallah.
A gaba maɗaukakin sarki ya ce Kazimin, suna cike da fushi da damuwa, ya za a yi a haye.
Kazimina.
Wannan fargaba tana nan a ranar lahira, sai wanda Allah ya ɗaukewa. Allah ka ɗauke mana.
Amin amin.
Allah ka mana hisaban yasira. Ci gaba.
Ma lizzalimina min hamimin wala
Ma lizzalimina min hamimin. Azzalumai da yan dariƙo suka ce muku wai ku ci bashi kan ku biya, wai shehu zai biya. Aka ce me yasa shehu zai biya? Aka ce yana son sa ne. To Allah ya rushe wannan magana, ƙarya ce. Ya ce malin zalimi na azalimai da suka ci kuɗin mutane suka ƙi biya, ko bashi, ko suka aka ba su aure suka cuci 'yar mutane, ko an zo an sa ki a gida kika dinga dankara sata aka rasa wanda ya yi. To da azalimi ba shi da min hamimin, komai ƙarancin masoyi da zai tsaya mar babu. Da ma ina magana sa mutum a aljihu ya ci kuɗin mutane ko ya tsallake wuta da shi?
Babu.
Wannan da sai an ga mutum ya zama mushriki baya da kan gado, sannan za a gaya masa wai ranar tashi alkiyama wai shehu zai zo ya sa shi a aljihu. Ya kasa sa 'ya'yansu a aljihu ran da za a kama su sun yi zanga-zanga, ga su can da a ɗaɗɗaure. To balle gaban Allah.
Wallahi.
Ko 'yan sanda wani ma a gabansa sai ka zage shi a zuci bai ji ba.
To waye sai je da wani abu gaban Allah, Allah bai sani ba?
Babu.
Allah ne za ce wai za a yi masu smogal, wai a sa wani a aljihu, a sa aljihu, wai ya abin da ka ga dama. Za ga waɗansu su kama luwaɗi, waɗansu maɗugo, waɗansu sata, waɗansu ƙwace, waɗansu cinye bashi. Ce wai za a biya masu a lahira. To shi mai ce zai biya maka ma yana can wuta. To ku yi nutso, ku nutsa tare ko yaya? Allah ya kiyaye.
Amin. Wala shafi'in yuta.
Wala Shafi'in yuta, ba wani mai ceto da za a yi wa da'a a ce ya ce ya ce ciwa na ce to an yadda, babu.
Subhanallah.
Yawa, kowa na ta kai ta kai, hatta annabawa, manzanni da mala'ikun. Kaji wani ya yi ceto, man zallazi yashfa'u indahu illa bi wasi illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce wane ceci wane, wane ceci wane. To Allah ya wajaba mu kadaita da ibada, ya ba da cetonmu ga annabawanmu da jagororinmu na addini, don shi ya yarda. Amma wani anan duniya damfara ta wuce ta aljihun muridan naku ma, har wai a gaban Allah za ku je wai ku ce wai ku yi abin da kuka ga dama, in an ji kawai ku ce shehu zai mutu. Kai ko ka san lahira kuwa? Duniyan nan fa in guri yayi guri fa, abu ma da kake ganin shi kaman kaɗan. Na taɓa buga muku misali, na ce da za a samu ƙudan zuma ya yi kututu a wata babbar bishiya can sama, sun taru, kusan sukan taru kamar tulu ko?
Ƙwarai.
To a ce a gindin bishiyar nan an zo shan inuwa, ga uwa, ga uba, ga wa, ga kani, ga ana hutawa, sai wani ɗan ganganci ya nemi hoge ya bugawa zuma na pos, ya bugo su. Idan aka ganta ta taho, wallahi uban wani gu zai yi, dan wani gu zai yi, matan wani gu za ta yi. Sai mutum ya ga ya sha tukuna, sannan ya ce ko su baba yaya dai.
Ƙwarai kuwa.
To balle tashin kiyama.
Wallahi.
Balle tashin kiyama mutum zai ce wai zai wa Allah su moka, in dai kwakwalwar nan da sauran hankali mutum ya yarda.
Na.
Dan Allah wanda ake yaudara da maganar tashin kiyama, wallahi ranar limanil mulkul yau, Allah ce lillahi alwahidil qahhar. Akwai nabiyu ne?
Babu.
Allah ne shi kadai. Dukkan annaba manzanni sai ya ce ceciwa ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye zai iya ce zan cuciwa ne, zan ceciwa ne a gaban Allah? Allah ce babu wannan, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. To mu kadaita Allah da ibada. Allahumma shafi Muhammadun fina.
Amin.
Ci gaba.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Kuma ba yanda za a yi a ce aiwa Allah a tsare gida, in an yi laifi a yi tsare gida a nuna kaman ba a yi ba. A ya alamu Allah madaukakin sarki yana sanin kha'inatul ayun, wato idan duna masu ha'inci wanda za su yi ƙirmishi shi sun yi cuta su yi kaman ba su gani ba. To Allah ya san wayannan. Wa ma Tukhfi sudur, abinda kira za ma suka ɓoye na saƙa zuci ma Allah ya sani.
تخفي الصدور.
Ba ma wannan tsare gidan waje din ba, har na zuci Allah ya sani, ba za a marwayo ba. Ci gaba.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
To kar wani yana ganin ana ta murɗa murɗa a duniya, an naɗa wani an ce ma alƙali ya ci kuɗin wane, ya ci na wance, ya murɗa kaza, ya murɗa kaza, ko wani shi ne menene yan dokar zaɓe ɗin nan, me ake ce musu?
INEC.
Aine dan aine ya murɗa na wane, ya ce kai ka ci amma ina miliyan kaza, a murɗa a ce ba kai ba ne. To kar wannan ta ruɗi mutum ya ce za su je lahira su yi wannan. A lahira ba su da wani iko. Madaukakin sarki ya ce wato wallahu ya qadi Bil haqqi.
والله يقضي بالحق بالحق.
Allah shi yake hukunci da gaskiya, ba zai ɗauki abun wani ya ba wani ba, ba zai danne wa wani haƙi ba, don shi Allah baya zalunta bayi. Ubangiji ya ce mene?
والذين يدعون من دونه.
Walladhina Yad'una min dunihi, wa'anda suke mushrikai suke kira, kafirai suke kira, min dunihi, koma bayan Allah. To la yaqduna Shay'in, ba sa yin hukunci da wani abu.
لا يقضون بشيء.
Allah ne mai hukunci ranar tashi alkiyama. Saboda haka kar wani ya zo ya ce maka ya abin da kai in ya je zai tsaya maka. Inna Allah, tabbas Allah, wasami' shine mai ji li aqwalihim, ga duk abin da bayi suke faɗa, albasir, mai ganin bayi duka, bi af'alihim, da duk ayyukan da bayi suka yi. Ci gaba.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا، فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
To, na zauna makaho, wato aka ce wai kifin rijiya ko da samfurce mara faɗi, idan ya tashi daga ɗan wannan bango ya je dunguri wannan, sai ce shi ya gano faɗin duniya. Ya bugo nan, ya buga can, ya ji wai faɗin duniya kenan a samfur. Suna faɗin duniya kenan samfur.
Ina, ina.
Yawwa, to na zauna makaho wanda baya zuwa nan da can, to gidadanci dai a gurinsa sai dai abin da ka gani. Yanzu misali aka ce maka ga wani ya shekara 50 a jihar Filato, daga Bukur bai taba zuwa Jos ba. Wallahi ko da an yi university a Bukur din, ya yi firamare, ya yi kaza, ya zama professor, amma bai san ko ina ba, to jahili ne fatek. Ko kuna ja?
A na.
Ko kuma ce duk duniyar mutum tsakanin Kano da Jos kawai nan ya iya. In ya san wani abin wani fa?
Ina, ya sani ba.
To dan adam ana so ya zama ba gidaje ba basira, bai san ko ina ba.
A.
To sai Allah ya ce menene?
Awalam
yasiru fil ardi, shin su ba sa tafiya ne cikin ƙasa? Ba tafiya galahanga ba tunani ba. Fa yanzuru, su nazari, su duba gaba, su duba baya, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim.
Kanu min qablihim.
Kanu min qablihim. Yaya ƙarshen waɗanda suka kasance sun yi kafircin min qablihim, gabanin kafiran yanzu? Ba za ku yi tafiya ku ga, ku je Masar mana ku ga inda Fir'auna ya zauna. Sai ka shiga Masar har ka fita, wallahi tallahi ba wanda zai gargara ya ce sai shi jikan Fir'auna.
Ina.
Ni fa ba na gaya ma wai ba ne, na ji.
A ƙwarai.
Taɓa ganin a Masar wanda ya ce shi ne jikan Fir'auna, ko namiji ko mace ba?
A, babu.
Kuma da za ka yi ganganci ka ce ka masa jikan Fir'auna, sai kai ka gidan alkali.
A lallai ka.
To ashe su Fir'auna mulkin nasu an ya wuce.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ma ya san san da aka yi ma ya wuce, ɗansa ma ya wuce, jikansa ma ya wuce, tattaɓa kunnensa ma ya wuce. To afalam yasiru fil ardi, sun kafirai ba sa tafiya ne cikin ƙasa? Fa yanzuru, su nazari, su duba, kaifa kana aqibatul ladina, yaya ƙarshen wa'annan da kanu suka kasance suna jayayya, a faɗi gaskiya su ɓata, a yi kaza su ce ba haka ba. To yaya ƙarshen wa'annan da suka yi kafircin min qablihim, gabanin na yanzu, yaya ƙare? Ko duniya ba.
Subhanallah.
To amma kai kafirin yanzu na yanzu ma ba kuɗi. Haka suke zaune haka nan, wani cibera, wani gyare, wani kaza. Amma na da kanu sun kasance su kafiran al'ummomin da su menene?
Hum ashadda minhum.
Ashaddu minhum.
Ashadda minhum.
Ashadda minhum, su Su ne mafiya tsanani daga na yanzu, wato kuwatan, sun fi na yanzu ƙarfi.
Quwwata.
Wanda yake an ce irin samuda nan, sai mutum yadda ya ɓaɓɓako kan fa sai sa a kafaɗa ya ta tafiya ta. So na yanzu ko ya riga bugu da giyan nan, kai wasa in ka ba shi dan taure ya sa sai su faɗi tare.
Eh, lallai.
To da na yanzu da na dawa ya fi ƙarfi?
Na da.
To na da sun fi ƙarfi, in ji Allah. Wa atharan.
Wa atharan.
Wa atharan, sannan kuma gurbin inda da suka zauna, sai su yi gidan sama hawa 100 kaza.
Su yi wani irin gini a shekarar 1000, masu tonan ƙasa sai su je su tarar da gidan saman ko tsagewa bai ba, can ƙarƙashin ƙasa. Sun bar asa, sun bar irin gine-ginensu na da fil ardi, cikin ƙasa, sanda suka zauna masana'antu ku a na daɗin nan, abin mamaki. Amma da suka yi kafirci, fa akhadhahumullah, sai Allah ya danke su, ya kama su, ya ruguje gine-ginen, ya ruguje fasahar, ya ruguje kimiyyar, kai ka ce ba su taɓa yi ba. Wani yana in ya zo ya samu dan wani abu da aka yi yanzu ko yar waya, sai ringa ce kaga wayayyu masu ilimin yanzu, da ina aka ga wannan? Wanda suka yi na da sun fi ka yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Ai ya kamata ma in ka lura da wani abu, da za a zo da wata mota a ce motar ce yanzu, wallahi idan ana matsaka ta hanya, idan ta yi wani karanta sai ka ce ta shekara 40 da zama tsohuwa. Sabuwa fa.
Ƙwarai.
Ko ba a ganin haka?
Ana gani.
To yanzu mutum ya je California mana, ya ga dogayen gidansu wanda a America ba masu kudinsu, ba masu iya gini irin nasu. Da Allah ya tona musu asiri za su rushe, sai suka yi wani taro, suka yi rawa ta fitsara. A ciki suke cewa ga gidan wani hawa kaza, ga gidan wance hawa kaza, su garinsu ba Allah. Suka ce godless, birnin su godless, wai ba Allah.
Subhanallah.
Suka faɗi duk abin da suka ga dama suka faɗa, irin dai irin abin nan na 'yan ɗariƙan nan da suke ce 'yan haƙiƙa masu zagin Allah. To suka zazzagi Allah ɗin a ranar.
Subhanallah.
Bayan sun tashi a cikin abin da bai kai awa 24 ba, to yanzu California dai wani mutum da zai zo ya bi ta wajen sai ya ce sun shekara 10,000 da mutuwa.
Subhanallah.
Gine-ginen su kamar ba a yi ba.
Subhanallah.
Wataƙila garin kuma da kake kai an yi irin wannan da Allah ya rushe su. Sun fi na yanzu ƙarfi, sun fi su gine-gine da za a ce ga gurbin gidan wani, ga gurbin gidan, ga irin gadar da su wani suka yi, ga kaza, babu. Sun fi na yanzu fasaha, sun fi su kimiyya, sun fi su kowane abu da kake faɗa kuma, amma fa in ji Allah, kuma ashadda minhum quwwatan Atharan fil ardi.
wa atharan fil ard.
Sun fi na yanzu ƙarfi, sun fi su abin da suka bari a ga gurbin sa fil ardi, a ƙasa. Na ku ko guguwa aka yin aka zo aka tona zai tara ba yashin ma da ya abin nan. Dama injiniyan ka makaryaci ne, gurin da bai ji block ba ya ce ya ji siminti, da an buga shi da ƙasa ba shi ba dalilinsa. To ku duba ginin dalar da take Masar.
Allah kuwa.
In ka je ka ga yadda aka ɗora block, kowane block ton 2.5. Tun kan Fir'auna ya zo fa aka yi wannan, amma yana nan yanzu, sai mutum ya je sai aka yi shi gurin ya je ya gani.
Ƙwarai kuwa.
To kai naka gashi nan toka ma an sa ya faɗi ɗazu ma duk babu. Saboda haka na da shi ne ya fi tsananin ƙarfi, sun fi ku fasaha. Gawarsu ma idan suka je suka mata allura sai ta shekarar 1000 ana ganin bandarta.
Kai.
Bandar Fir'auna ai har yau da ita.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, to kai ka cusawa naka taka yan allurar, kafin a shekara 10 ya ruɓe. Wani wai da yana son ya shugaban ƙasa a Najeriya, ya buga ya buga ya faɗi. Da ya mutu sai aka ce wai an mai gidan gilas, wayan ka danna sai ya taso kal. To na ji sun daina faɗa, wataƙila yanzu ya dasa shi. Domin ba kimiyyar irin ta daɗin ma babu. Saboda haka Allah abin tsoro madaukakin sarki ya ce
Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim.
Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su, ma'ana ya halakar da su, ba haka siddan ba, bi dhunubihim, da laifukansu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su kasance suna da wani wanda zai tsaya ya ce bare ya ƙwace su daga Allah, ya kare su daga azabar Allah, babu.
Subhanallah.
Kai ne yanzu za sa ka aljihu ranar tashin kiyama?
Na'am.
Wancan kafiran dan da suka fi ku ƙarfi ma ina ɗaya.
Na'am.
Ci gaba.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Ɓalɓalcewar kafiran daɗin can masu ƙarfi da manya-manyan turaku da za a gansu a tuna. To zalika, wancan halakar wannan da Allah ya musu, ga dalili: bi annahum, domin tabbas su, wato menene?
Kanat ta'tihim
Kanat rusuluhum bil bayyinati. Ya kasance manzanninsu na Allah an aiko su, sun zo musu da hujjoji, mu'ujizozi bayyanannu, sun gani, sun gane zahiri gashi, amma har haka fa kafaru, sai suka kafirce, suka bijire, suka ce kai, wannan watakila rufa'ida ne ma, su ba su yadda ba ma. To shi yasa aka kama su. Innahu, lalle shi Allah madaukakin sarki, Fa akhadhahumullah, sai Allah ya kama su, ya damƙe su.
فأخذهم الله.
Innahu, lalle shi Allah ta'ala madaukakin sarki, qawiyyun, shine mai ƙarfi, shadidul iqab, mai tsananin azabar ramuwa. Ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.